Daga ran da muka je aka rantsar da mu, aka rantsar da Abba, aka rantsar da mu a nan a Abuja, muka kama aiki, laha ma kasabar lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. Ba wanda za a sake tambaya cewa me yasa ku wayancan da kuka faɗi zaɓe yanzu a tambaye su. A'a, mu ne, haƙƙi yana kanmu, har sai mun yi abin da za mu iya proving cewa mun yi ƙoƙari iyaka iyawa mu mun kasa. Amma kada wani mutum ka zama Buhari shekara 4 ko shekara 5 zuwa 6, da ka tashi sai ka ce PDP ce ta ɓata lamari. A'a, shi yasa ai aka kawo ka ka gyara. Ba dan ta ɓata lamari aka zaɓe ka ba. Abin da ta kasa zo ka yi, ba wai kullum ka ringa su kenan alƙalami an ɗauki alƙalami, ba za a sake rubuta musu wani abu ba. Mu ma da an yi shi kenan, da mun shiga duk abin da aka kawo wanda zai cuci musulunci, wanda zai cuci arewacin Najeriya, wanda zai ci mutuncin Najeriya, muka yi shiru muka bari, ko shikenan mu ma alƙalami a kan mu yake, ba kuma za a tambayi wanda ya aka kayar ba. Haka daga ran da shi ma Abba aka rantsar da shi a Kano, to an manta da jiya. Yanzu kuma kai za mu zuba wa ido. Har yanzu makarantun nan an sama musu malamai, an samu malaman asibiti, an samu ya maganar tsaro, ya maganar kaza, ana sai da kadarorin mutanen nan, ya abubuwa suke, ya abubuwa suke. Na baya sun yi, shikenan. Laha ma kasabar wala kuma kasabtum wala tusaluna amma.